Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Majalisar Dattawan ƙasar nan ta ce za ta yi wa shugabannin babban bankin ƙasar nan tambayoyi akan sabuwar dokar da aka bullo da ita ta ƙayyade kuɗaɗen da za a riƙa cira a kowane mako. Dama dai majalisar ta nuna damuwa akan lamarin a zaman da ta yi a ranar Laraba, inda ta ce zai yi illa ga wato shirin zai yi illa ga masu ƙananan sana'o'i. A wata tattaunawa da ya da kafar yada labarai ta BBC, Sanata Adamu Bulkachuwa ya ce lokacin da muka ji wannan magana hankalinmu ya tashi. Masu cin kasuwa irin ta ƙauye, yaushe 100,000 za ta ishe su a mako? Sai dai 'yan majalisar sun ce lamarin ya zo ne a daidai lokacin da shugaban ƙasa ya tura wa majalisar sunayen mataimakan gwamnan babban bankin guda biyu domin tantancewa. Ya ƙara da cewa za su yi amfani da wannan dama wajen yi wa shugabannin tambayoyi akan sabon tsarin. To dangane da wannan batu, 'yan kasuwa a ƙasar nan na ci gaba da kokawa game da sabon matakin babban bankin Najeriya na iyakance kuɗin da mutum zai iya fitarwa zuwa naira 100,000 a mako. 'Yan kasuwar sun ce matakin mai yiwuwa ne zai kawo musu cikas sosai, don kuwa abokan hulɗarsu da yawa ba masu da asusun ajiyar banki. 'Yan kasuwa irin su waɗanda ke kasuwar hatsi ta Dawanau da ke Kano, akasarinsu na hada-hada ne kuɗi a hannu. Ɗaya daga cikin 'yan kasuwar da BBC ta zanta da shi ya ce suna kasuwancinsu ne da mutane daban-daban, kama daga mutanen birni da na karkara, inda wasunsu ko asusun ajiyar banki ba su da shi, komai da tsabar kuɗi suke yi. Ya ƙara da cewa kamar misalin mutanenmu na karkara ba su san a tura musu kuɗi ta waya ba, to kuwa ta yaya wannan kasuwanci zai yiwu? Ɗan kasuwar ya ƙara da cewa dama daga cikin waɗanda suke hulɗa da su a kasuwar manoma ne, wato da dama daga cikin mutanen da suke hulɗa da su a kasuwar manoma ne, kuma daga karkara suka zo, don idan ya suko kawo suka wato idan suka kawo hatsin su kasuwa irin kamar buhu 10 zuwa sama, abin da suke so shine kawai a titsiye a saye a ba su kuɗin su a hannu su koma gida. To irin wannan ta yaya za a yi da su? To nan kuma kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce ya samu shaidu da ke tabbatar da cewa sojin Najeriya sun riƙa barar da wato sun riƙa zubar da juna biyu ga mata na tsawon shekaru 9, musamman ma matan da Boko Haram ke yi wa ciki. Galibin waɗannan matan Boko Haram ne suka yi garkuwa da su. Wato galibin waɗannan matan Boko Haram ne suka yi garkuwa da su da kuma yi musu fyaɗe a yankunan arewa maso gabacin ƙasar nan. Sai dai rundunar sojin Najeriya ta musanta wannan zargi. Rahoton na Reuters na cewa shirin na zubar da ciki akalla na mata 10,000, wato na zubar da ciki akalla mata 10,000 aka zubar da ciki ba tare da amincewarsu ba. Reuters ta tattauna da mata 33 da 'yan mata da suka shaida yadda aka tilasta musu zubar da ciki da suke ɗauke da su a lokacin da suke riƙe a hannun sojojin. Matan sun ce ana yi musu allurai da ɗura musu magungunan zubar da ciki. Kafar labaran ta kuma tattauna da wasu jami'an kiwon lafiya biyar da na tsaro guda tara da ake gudanar da wannan aikin da su. An dai zubar da galibin waɗannan cikuna ne a cikin watannin wato a cikin watan Nuwamban bara. To a martaninta, shalkwatar tsaro ta ƙasar nan ta mayar da martani a kan rahoton kamfanin dillancin labarai na Reuters wanda ya zargi sojojin ƙasar nan da aiwatar da wani shirin zubarwa mata da ciki da mayaƙan Boko Haram suka yi wa fyaɗe. Shalkwatar tsaron ta bayyana rahoton na Reuters a matsayin labarin ƙanzon kurege, tare da cewa wani shiri ne na shafa wa sojojin Najeriya kashin kaji. Shugaban sashen yada labarai na shalkwatar tsaro ta ƙasar nan, Manjo Janar Jimmy Akpor, ya ce tun daga watan Yulin shekarar 2021 har zuwa watan Nuwamban bana, mayaƙan Boko Haram sama da 82,000 tare da iyalansu ne suka yi saranda ga dakarun sojin ƙasar nan, kuma fiye da 40,000 daga cikinsu yara ne. Ya kuma ƙara da cewa gwamnatin jihar Borno ta samar wa tsaffin mayaƙan Boko Haram ɗin da iyalan nasu matsugunai domin ba ta son ta raba yaran da iyayensu. Shalkwatar tsaron ta kuma ƙara da cewa an haifi jarirai 262 a cikin wannan sansani cikin watanni 4.
Rahoton na kamfanin dillancin labaran na Reuters ya yi zargin cewa an tilasta mata da yara mata 12,000 zubar da ciki tun daga shekarar 2013 ƙarƙashin wani shiri da aka aiwatar cikin sirri. Wani sabon bincike ya yi nuni da cewa jariran da ke cikin mahaifiyarsu na iya faɗawa haɗari idan mai ciki ta yi aiki a wuri mai zafi sosai. Binciken ya yi nazari akan mata manoma sama da 90,000, wato sama da 90, waɗanda ke aiki a gonakin shinkafa a ƙasar Gambia, mafi yawan lokaci a cikin tsananin zafin rana. Masu bincike na kwalejin lafiya ta London School of Hygiene sun ce zuciyar ɗan tayi irin waɗannan, wato 'yan tayin irin waɗannan mata na riƙa bugawa da sauri, wani abu da ya sanya su a cikin haɗari. Kuma sun gane cewa kwararar jini zuwa jikin ɗan tayin ya ragu saboda matsin da mahaifa ta shiga sanadiyyar yanayin na zafi. Masana kimiyya sun buƙaci da a ƙara zurfafa bincike a wasu yankuna masu yanayin zafi domin samun ƙarin haske. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce yawan mace-macen da ake samu sanadiyyar cutar zazzaɓin cizon sauro ta ragu a bara, bayan ƙarin da aka samu a shekarar farko ta ɓullar corona. Sai dai a cikin rahoton da ta fitar a ranar Alhamis, WHO ta yi gargaɗin cewa akwai ƙalubalen samun sauro waɗanda ke bijirewa maganin kashe ƙwari da kuma ƙwayar cutar wacce ke bijirewa magani. An samu kaso 95 na masu fama da malaria ne a nahiyar Afirka, inda yara suka fi zama a cikin haɗarin. Duk da mayar da hankalin da duniya ta yi akan corona a shekarun nan, yawan waɗanda malaria ta kashe sun ragu da mutum 600,000. Sai dai yawan waɗanda suka kamu da cutar ya ƙaru, wato ya ƙara yawa kaɗan, idan aka samu inda aka samu mutum miliyan 247 waɗanda suka kamu da ita a shekarar 2021. Wata ƙungiyar bincike da bunƙasa al'amuran jama'a da haɗin gwiwar ƙungiyar mata musulmi ta Najeriya FOMWAN sun shirya wani gangami, wato wani gagarumin gangamin horas da kwamandojin Hisba a Kano game da rawar da za su taka wajen kare mata da 'yan mata daga cin zarafi. Taron na yini uku an gayyaci ƙwararru akan harkokin shari'a da zamantakewa, inda za a riƙa koyar da jami'an Hisban sabbin hanyoyi da za su bi domin daƙile matsalar cin zarafin mata har ma da ƙananan yara a jihohin arewa maso yammacin ƙasar nan. Cibiyar, wacce ke nazari da bincike akan al'amuran da suka jibanci ci gaban al'umma da walwala, ta ce al'amarin cin zarafin mata da ƙananan yara yana ci gaba da ƙaruwa a tsakanin al'umma. Alhaji Ubale Ibrahim Rano, babban jami'i a cibiyar binciken, ya ce kasancewar Hisba na gudanar da ayyukan kyautata rayuwar mata da sauran al'umma ya sa suka bijiro da wannan bita. Hajiya Aisha Ahmad Hassan, shugabar FOMWAN shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan, ta ce yanzu babban abin tashin hankali shine yadda ake ɗaukar mata da 'yan mata da sunan aiki zuwa wasu ƙasashe, amma sai a bige, wato a bige da cin zarafinsu. Kwamandojin Hisba daga jihohin Jigawa da Kaduna da Kano da Katsina da Kebbi da Zamfara da kuma Sokoto ne suka halarci wannan taro. Inganta sashen tsare-tsare na rundunar sojin ƙasar nan zai taimaka wajen ƙara ƙaimi a yaƙin da ake da ta'addanci a faɗin Najeriya. Wannan shine ra'ayin Usman Bugaje, shugaban kwalejin horar da dabarun yaƙi ta sojin ruwan Najeriya da ke Dawakin Tofa a Kano. Bugaje ya bayyana haka ne a tattaunawarsa da manema labarai bayan kammala bikin yaye ɗaliban kwalejin. Wakilin Sadiq Ilyasu na da ci gaban wannan rahoto.
Kwalejin koyar da dabarun yaƙi ta sojojin ruwan Najeriya da ke Dawakin Tofa na yaye ɗalibanta da suka kammala samun horo na musamman a fannoni daban-daban. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje, wanda shi ne bako na musamman a bikin yaye ɗaliban, wanda kuma ya samu wakilcin muƙaddashinsa Nasir Gawuna, ya bayyana cewa wanzuwar kwalejin ya inganta tsaro a faɗin jihar Kano.
To, wannan taro dai ya ba mu sha'awa sosai, kuma ita wannan makaranta da aka kawo ta nan ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma kamar yadda mai girma gwamna ya yi ƙoƙari tare da shi Chief of Naval Staff aka tabbatar da wannan makaranta a nan, ba ƙaramin abu ba ne.
Musamman ma mutane da suke cewa Navy sai da ruwa da sauransu. To ga Navy ta zo, kuma gashi muna ta ganin su da fararen kayan su ɗin nan kamar balbelu, kuma suna ta aiki. Saboda haka ba wai kawai sai inda ruwa yake ba suke aiki. Kuma ko lokacin da muka sami wata matsala ta ruwa a garin Bagwai, sun kawo mana agaji da su. To kun ga sun fara aiki kenan. To bayan wannan kuma magana harkar tsaro ta ƙasa baki ɗaya da kuma irin wannan wato koyarwa da ake yi, wanda mutane da yawa yanzu daga kowane ɓangare na Najeriya sun zo. Shi ma wannan wani aiki ne, su ma san menene wani ɓangare na ƙasarsu, wani al'amari ne. Saboda haka mun ji daɗi sosai da wannan makaranta da kuma yadda ake gudanar da ayyukanta. Kuma gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da taimakawa a ɓangarenta ita ma na gwamnati domin ganin ta haɓaka wannan makaranta.
A cewar shugaban kwalejin Usman Bugaje, samun ci gaba a fannin tsare-tsare na inganta harkokin yaƙi da ta'addanci a Najeriya.
A shi aikin soja, abin da dama aikin soja yake akan training ne. So wannan training da muka ba mu waɗannan ɗalibai ya sanya sun samu requisite knowledge wanda za su yi amfani da shi wajen aikinsu idan sun koma field nasu. Jirage wanda ma za su zauna nan makaranta, su ma za su zo su koya ma sauran ɗalibai a nan baya. So duka in kin haɗa waɗannan abin duka baki ɗaya, zai taimaka ma Nigerian Navy, zai taimaka ma Kano a jiha, kuma zai taimaka ma Najeriya baki ɗaya a ƙasa.
Laƙantar dabarun yaƙi na da matuƙar muhimmanci a aikin soji. Fatan da ake yi wa ɗaliban da aka yaye shi ne yin amfani da horon da suka samu wajen inganta tsaro a Najeriya. Sadiq Ilyasu, Labaran Channels.
To nan kuma tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya ce ba zai sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan ba, kasancewar tsayawar za ta zubar masa da kima. A wata tattaunawa da aka yi da shi a sa'ilin bikin kaddamar da wani littafi akan rayuwar tsohon limamin cocin fadar shugaban kasa a ranar Talata, Jonathan ya ce kaddara ce kawai za ta sanya ya sake zama shugaban Najeriya. Ya ce amma shi da kansa ba zai taɓa tunanin sake zuwa ya sayi fom sa'an nan ya bi mutane yana roƙonsu da su zaɓe shi ba. A baya dai an yi raɗe-raɗin cewa tsohon shugaban ƙasar zai sake tsayawa takara a zaɓen shekarar 2023. Bayanan da aka samu daga 'yan uwa sun ce an sako Oba Clement Omola Jimo a ranar Laraba, inda aka kai shi asibiti domin duba lafiyarsa. A makon da ya gabata ne aka sace basaraken, inda ya kwashe wato tsawon mako guda a hannun masu garkuwa da mutane. Lamarin da ya faru ne a salin da 'yan bindiga suka kutsa kai cikin fadarsa da ke karamar hukumar Akoko ta Yamma a ranar Alhamis ɗin makon jiya, inda suka ɗauke basaraken zuwa wani wuri na daban. Daga baya 'yan bindigar sun buƙaci da a biya su maƙudan kuɗaɗe domin su sako shi, sai dai an sulhuta a kan ƙasa da abin da suka buƙata. Amma duk da haka ba a fayyace ko sai da aka biya kuɗin fansar kafin aka sako basaraken ba. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar Ondo, SP Fumilayo Ɗanlami, ta tabbatar da lamarin a wata tattaunawa da ta yi da kafar talabijin ta Channels. Nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawowanmu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan masu sana'ar gashin biredi sun tsunduma yajin aiki a ƙasar Tunisia. Ku biyo mu domin jin abin da ya yi zafi. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ka'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku.
Yanzu kuma shirin zai dora, inda hauhawar farashin kayan masarufi a Kamaru ta sanya mutane zulumi a yayin da ake tunkarar ƙarshen shekarar 2022. A irin wannan lokaci mutane kan tanadi kayan abinci da sutura ga yara ƙanana domin murnar ƙarshen shekara. Abincin da aka fi buƙata a irin wannan lokaci shine shinkafa da kaza da wasu kayan wasan yara. Sai dai yanzu haka ba kowanne ne ke iya samar da waɗannan abubuwan buƙata ga iyalansa ba. Kamar sauran ƙasashe, Kamaru na daga cikin wuraren da ake fuskantar hauhawar farashin kayan masarufi saboda matsin tattalin arziki a duniya. A nan kuma dubban masu gidajen burodi ne suka fara yajin aiki a Tunisia saboda gazawar gwamnati ta na biya musu kuɗin tallafi ko kuma na biyan kuɗin tallafi a cikin sama da shekara guda. Masu gidajen burodin sun ce suna bin gwamnati bashin kusan dala miliyan 80. Wannan mataki na zuwa ne bayan irinsa da masu sana'ar suka ɗauka a watan Oktoba, da suka janye yajin aikin bayan cimma wata yarjejeniya wacce suka ce gwamnati ta gaza cikawa. Karancin burodi al'amari ne da ka iya tayar da hatsaniya a Tunisia, ƙasar da ta fuskanci jerin zanga-zanga a baya saboda ƙarancin abinci da rashin kayan more rayuwa. To daga fannin labaran ƙetare kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta samu bayanai akan wani kisan kiyashi da 'yan tawayen M23 suka yi wa fararen hula a ƙarshen watan Nuwamba a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ta ce bincike ya tabbatar da kashe mutum akalla 131 a ƙauyuka biyu, ƙauyukan Kisheshe da Bambo da ke Rutshuru na lardin Kivu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kisan ya kasance tamkar ramuwar gayya ce akan hare-haren da dakarun gwamnati ke kai wa 'yan tawayen a baya-bayan nan. Ƙungiyar ta 'yan tawayen M23, wacce ta kama garuruwa da dama da ke kan iyakar Rwanda da Uganda, ta musanta cewar tana kai hare-hare akan fararen hula. Jihar Indiana ta Amurka ta shigar da kara a kotu tana tuhumar kamfanin ByteDance, wanda ya mallaki manhajar TikTok, da nuna wa yara abubuwan da ba su dace ba. An shigar da karar ce a ranar Laraba, ana zargin kamfanin da saba ka'idodin kare masu mu'amala da shi. Babban mai shari'a na jihar Todd Rokita ya kuma zargi TikTok da kin bayyana yiwuwar cewa ƙasar China za ta iya tatsar bayanai ta wannan manhaja, inda ya bayyana manhajar a matsayin kura a cikin fatar akuya. Karar ta ce tsarin na TikTok na tura wa yara bidiyon da ya ƙunshi shan kayan maye da ƙwaya da tsiraici da lalata da kuma munanan kalamai. To daga fagen wasanni kuma, ƙasar Kenya na shirin haɗakar karɓar bakuncin gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekarar 2027 tare da wata ƙasa daga kudancin Afirka. Gwamnatin Kenya ta tsara gagarumin shiri da zai kai ƙasar ga samun gurbin shiga gasar cin kofin duniya a karan farko a wanda za a yi a shekarar 2030. Tawagar da ake kira da Harambee Stars ta buga gasar kofin nahiyar Afirka karo biyu tun daga 1993, an kuma dakatar da ita daga shiga wasanni a shekarar 2023 bayan da FIFA ta hukunta ta. Sai dai kuma hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta janye takunkumin da ta dora mata. Kenya na buƙatar gina sabbin filaye da wuraren da zai sa a bata izinin karɓar bakuncin babbar gasar ta maula ta nahiyar Afirka. Filaye shida Kamaru ta yi amfani da su a shekarar 2021, a yayin da fili ɗaya Kenya take da shi, wato ɗaya tilo kaɗai Kenya take da shi da hukumar ƙwallon ƙafar Afirka ta amince da ingancinsa. Wasu ƙasashen da ake ganin Kenya za ta iya yin haɗaka da su a gasar kofin na nahiyar Afirka sun haɗa da Uganda da Tanzania, amma gwamnatin Kenya bata ce komai ba akan wannan batu. Gasar cin kofin duniya da ke gudana a Qatar ta kai ga zagayen dab da na kusa da na ƙarshe da za a ci gaba da wasannin a ranar 9 ga watan Disamba da muke ciki. Ƙasashe 32 ne suka fara wasa tun daga ranar 20 ga watan Nuwamba, sai dai kawo yanzu saura ƙasashe takwas suka rage a gasar. Daga cikin takwas da suka rage, guda ɗaya daga Afirka take, Morocco, bayan da aka fitar da Tunisia da Ghana da Senegal da kuma Kamaru. Sauran da suka rage a wasannin da Ake yi a Qatar ɗin sun hada da Brazil da Argentina da Netherlands da Croatia da Portugal da Ingila da kuma Faransa. To sai dai kuma tun kan a fara gasar, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta ware kuɗin ladan shiga gasar har zuwa wacce za ta lashe kofin. Jimlar hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta tanadi dala miliyan 440 domin rabawa ƙasashen da suka buga gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin.